Zama na 'yan uwantaka ba a da kushe, gulbi idan ya kai ƙasa ana iya yashe, abin zubar ruwan ido ana iya kalla. Wahala ake gudu in an ka hanga, rabbi baya yin hani bakin da ya tsaga. Duniya labari abin faɗa.
To kar ki manta, mun haɗu da ke a baya a hanya. Yanzu mun haɗu da ke a nan. Waye san gobe ina za mu haɗu?
Sai Allah.
Yanzu nawa ne kuɗin kayana?
Gaskiya bana ciniki baki da baki da baki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Wallahi kaga mai gida, na shigo da wallet keken nan, amma kuma ban ga wallet ɗin ba, kuma kuɗin da zan biya ka suna cikin wallet ɗin.
Wannan to yanzu ya kake so a yi?
Kan case ɗin Yaya Ahmed ne. Abin ya yi wa sosai, wai yanzu ma kotu za a kai shi, kuma wallahi ba shi ya aikata ba kwata-kwata.
Ba komai, jarabawa ce.
Irin laifi ne yarinyar ta aikata maka da ka yi mata irin wannan mugun furcin a bainar jama'a, sa'an nan kuma daga baya ka bi ta ka kashe ta? Amma wani irin laifi ne yarinyar ta aikata maka da ka yi mata irin wannan mugun furcin a bainar jama'a, sa'an nan kuma daga baya ka bi ta ka kashe ta?
Wallahi ranka ya daɗe, ba ni na kashe ta ba. Sannan kuma abin da ya janyo sa'insa a tsakanina da ita shine.
Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba. Duniya labari. Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba. Duniya labari. Duk tsananin wuya tana da ƙarshe, zama na 'yan uwantaka.
Kun riga kun san cewar ku kaɗai ne kuke shiga nan wurin ko? Gurin da nake ajiye kuɗi ko? Kun sani ko? Ɗazu da safe na zo na ajiye kuɗi, yanzu kuma na zo na duba na ga ba su cika ba. Me ya faru?
Na ban san da aka yi.
Ke fa? Wallahi to ku sani, duk wanda na zo na ƙara kamawa da laifin ya ɗaukan min kuɗi, duk wanda na kama da laifin ya ɗaukan min kuɗi, wallahi sai na kore shi. Ka kalle ni da kyau.
Allah da ya tona asirin ɓarawo.
Amin. Duk wanda na kama to kora ce dama. Kun ji na gaya muku. Kai ka ji ko? Ke ma kin ji ko? To.
Wasan in ba ran jama'a muka je kasuwa muka kawo kayayyaki ba. Lissafa mai kuɗin shi.
A'a, zo ka yi mai bara in je masallaci. Sallah ne.
Ok, to shi ke nan ba matsala.
Ga wayana nan ba zan tafi da shi ba.
Ah, Ahmad. Da Allah a ci gaba da kula da Allah da abubuwan da ke gurin. Zan je an ga wani dawo, ka ji ko? Wato satan ma ta wuce har kan kuɗi da ake min kuma har ta dawo kan wayata. Wato abun ma ya wuce har kuɗi na da ake sata yau kuma abin ya kawo kuma har kan wayata yanzu kuma daga ajiye waya za a sace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oga ni kuma kaga inda ka bani wayan a nan na ajiye maka na je na yi sallah. Fita na yi na bar wayan a wurin. Oga kawai ga shawara yanzu kawai a yi caji.
Ai caji ko?
Eh, ai
To ai caji. Dan tabbas ko wayan nan tana kuɗin nan.
To ai dukanmu muna da jaka. A'a, dukanmu muna da jaka. Kowa sai a duba jakan shi.
Kin kuma kawo magana.
A duba jakan.
A fara da ta.
A'a oga, da tawa za a fara.
Ina take? Kamar wannan ce ko?
Ba ita ba ce. Ga ta nan.
Wannan ce?
Eh.
Gashi.
Duniya labari.
Wata.
Duk tsananin wuya tana da ƙarshe, zama na 'yan uwantaka ba
Ina ta da take? Eh? Kai magana ina take? Buɗe, buɗe.
Wahala ake gudu.
Ta ina za a buɗe?
Ka hanga rabbi baya yin hani bakin da ya tsaga bakin dare da maduhu akan shiga zuga a tsuguna dige ba hali na zaɓa. Duniya labari abin faɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka yi haƙuri, wallahi ban san yadda aka yi wayarka ta shiga cikin jakata ba.
Baka san yadda aka yi ta shiga jakar taka ba? Baka sani ba? To ita dama wayar dama kafafu ne ita da za ta wuce kulci ta zo ta shiga cikin jakar taka?
Wato dama duk satan da ake a nan kai ne kake mana sata. Amma wallahi ɓarawo bai ji daɗin halin shi ba.
To alhamdulillah. Ƙarshen abin da yake faruwa a nan yau ya zo ƙarshe. Abin da yake faruwa a nan ya zo ƙarshe. Saboda haka ga hanya wuce daga yau na kore ka, kan na ƙara ganin ka a area nan wurin ma ba ma nan wurin ba, kan na ƙara ganin ka.
Ban taɓa satar kayan wani ba, ballantana na ogana.
Za ka wuce ko sai na kira police yanzu? Ɗan rainin hankali? Ɗan rainin hankali. Kukan munafunci da wani kukansa na cutan mutane, ɗan rainin wayo. Yaron nan haka yake dama. Simi simi kamar mutumin kirki, ashe ɗan iska ne. Har ya ɗauki waya ya sa a cikin jaka. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka sallame ta.
Ke, wuce gida ke ma.
Gida kuma?
Ki je gida sai gobe ko?
Zan ɗauki bayani.
Ina take? Mun gode.
Salma.
Na tabbata ke kika min wannan shirin saboda ki cimma burinki na iban kuɗin da kika yi. Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Oke, ƙazafin da za ka yi min kenan ta inda kuma ka ɓullo kenan? Na ɗauka. Na ɗauka sai yaya?
Haka kika faɗa?
Haka na
Haka kika faɗa. To na rantse da girman Allah sai na ga bayanki.
Wallahi baka isa ba, kayi kaɗan wallahi. Wallahi kayi kaɗan. Ni za ka ga bayana? Sai ka ga bayanka.
Ita ce ta kore ka ko ni na kore ka? Dan rainin hankali?
Har kana faɗan sai ka ga bayana? Kana faɗan sai ka ga bayana?
Wuce daga nan wurin.
Wallahi ko me za ka faɗa a kaina sai dai ka faɗa. Tunda ni na san ban ma sata ba.
Au. Kana ƙara yin magana ne kuma? In na ƙara ganin ka anan na gaya ma sai na sa 'yan sanda sun kama ka dan rainin hankali. Kai ɗan iskan banza ɗan iskan.
Ki ko me haɗa ki da abokin aikin ki ne?
Ni da shi mana. Ya yi sata a shago, oga ya kore shi, na fito shine zai wuce a kaina. Har yana wai sai ya ga bayana, to wallahi yayi kaɗan.
So, abin da ya faru kenan?
Da ya faru.
Allah ya kiyaye. Dama na biyo miki ne mu wuce gida.
Wallahi ni ma yanzu nake jira in kira ki. Mu je kawai.
Ka ji abin da ya faru tsakanina da ita, amma wallahi ranka ya daɗe ba ni na kashe ta ba.
To amma ka san furta irin wannan kalaman ba ƙaramin matsala ba ce?
Duniya labari.
Amira, ki haƙuri, na bar ki ke kaɗai ko? Ki haƙuri, kar ki damu wallahi duk abin da nake hankali na yana kanki.
Babu damuwa, dama ina so in koma gida saboda jikin Umma, kuma ina so in ziyarta Yaya Ahmed a police station.
Eh, ya kamata wallahi. Kai Amira, amma Amira shape ɗin bakin nan naki. Halitta ne daga Ubangiji fa. Amira, amma telanki gaskiya ya iya ɗinki sosai fa. Yana maki kaya fita daidai ki daidai jikinki, musamman ta shape ɗin baya, amma na san ba daga ɗinkin bane, yanayin halittar jikin ne haka. Kai Amira, ji hannunki bulbul. Yawa Amira, akwai wata dama da nake so in baki akan duk wani abu da ya shafe ni da kuma abin da na mallaka. Daga yau duk wata buƙata da ta taso miki, ina so ki sanar da ni domin in magance miki ita. Ga wannan.
Zan yi da wannan kuma.
Naki ne.
Na gode sosai.
Amira, da hannun hagu?
Aya haka.
Gashi.
Na gode sosai.
Ba komai Amira, aikin wuce haka a wajena. Je raka ki.
Na gode.
Amira, idan kin je gida kika samu jikin Umma da sauƙi kamar yadda muke fata ko, ina so ki dawo nan, akwai wata magana da ya kamata mu tattauna.
In dawo kuma me zai hana duk maganar da zamu yi? Ya kamata ka zo gida ko?
Bai kamata in zo gida ba, saboda kin ga halin da Umma take ciki. Sannan maganar da zamu yi ya shafi inda nake ne.
To shikenan. Na gode.
Ba matsala.
Shiga zuga a tsuguna diddige ba hali na zaɓa. Duniya labari abin faɗa. Jituwa idan ta ɗore maji gaba.
Adam, ka ce mini babu komai, amma ga shi nan fuskarka da jikinka ya nuna alamun akwai damuwa tattare da kai. Don Allah ka gaya mini me yake faruwa.
So makaho ne.
Soyayyanku tana burge ni.
Zan yi
Wai ke Minal me haka? Biki ga ina tare da mutane ba ne? Me yasa kike abu kamar 'yan secondary school?
Na yi alkawari da ke.
Kina hawa mun kai.
Me haka, ka san wanda ka riƙe kuwa?
Na sani Tima, wani banza ne gaja mara gali wannan ɗauke shi samaki wanda yake son shiga tsakanina ni da ke Tima.
Wannan halin da kake nuna ya yi halin yarinta da yawa, amma ba laifinka ba ne. Rashin tarbiyya ne da baka samu isasshe a gida ba, shi yasa.
Soyayya ce. Birnin so, birnin so.
Ban ga dalilin da zai sa ki damu da mutumin da bai damu da ke ba a rayuwa.
Aliyu, stop it. I don't want to hear that from you again because I care about him. Adam, ba zan iya rabuwa da kai ba saboda ina.
So sanadi ne.
Zuciyata ba ta iya haƙurin rasa ki ba. A halin yanzu zuciyata kalma ɗaya tak take buƙatar ji, shine kalmar ina son ka. Dan Allah ki ce kina so na, Amatullah.
A kan ki a bar ni.
Kina min gizuwa idanuna. Hoton fuskar ki shike yawo ƙwaƙwalwata. Ina so mu kasance a birnin so ni da ke a koda yaushe a rayuwarmu.
Birnin so, birnin so.
Lalle na gane cewa in dai Adam yana nan a raye, sam Tima ba ta kula.
Adam. Adam.
Wallahi ba zan iya rayuwa da wata mace in ba ita ba.
Kawai a aikata masa.
Idan wani abu ya same shi, zuciyata ba za ta ɗauka ba.
Zana ƙare rayuwa. So sanadi ne. Ina son ki ki gane. Birnin so, birnin so.
Ban taɓa tunanin ranar nan za ta zo min cikin gaggawa ba.
Kin kasance wani ɓangare na jikina, Amatullahi. Ina son ki. Ina son ki fiye da yadda kike tunani. Saboda zuciya ta daɗe da kamu da son ki. Ban taɓa son wata ƴa mace a duniya idan ba ke ba, Amatullahi.
Amma ai ka san abokin kai na son ta ko? Ai!
Tima.
Hakika na yi nadamar abubuwan da na maka.
Na shige cikin kogin sanki masoyiya
Ban taɓa tunanin cewa dakon soyayyar Adam nake yi ba.
Wuya da daɗi ni da ba za mu rabe ba.
Don haka, dukkanin muradin raina, fata na, burina, soyayyar da take cikin zuciyata, na tattaro ta, na dawo da shi zuwa ga zuciyarka.
Na da ko ta soyayyarki a zuci ban gajiya Kunnuwa na toshe ko an kira ba za na zo ba.
Babu wata kuɗin da zan ba da kawai.
Haka ka ce? To zan nuna ma.
Fine, ni ne fa. Ku je.
Birnin so, birnin so.
Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmai, abokan arziki, masoyanmu maza da mata. Ina mai sanar da ku cewa akwai wata sabuwar channel mai suna Zibaffa TV. Wannan channel ɗin ta zo muku da waɗansu abubuwa na daban wanda ya sha bamban da irin abin da kuke gani a kan sauran YouTube channel ɗin. A Zibaffa TV channel ne da take koyar da Turanci da Larabci da Indiyanci da Chinanci. Ba a baku a baya ba masu son koyon karatun Alkur'ani, hadisai, tajwidi da dai sauransu. Ta yanda za ku samu Ku mallaki wa'innan abubuwan da na lissafo muku, ku je kan YouTube channel na Zee Baffa TV, ku danna mata subscribing tare da ƙararrawar sanarwa. Har idan kuka yi haka, za ku ji ƙarin bayani daga gare ta. Mun gode. Zee Baffa TV, subscribing, danna ƙararrawar sanarwa ɗin.
Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba. Duniya labari. Duk tsananin wuya tana da ƙarshe, zama na 'yan uwantaka ba a da kushe. Gulbi idan ya kai ƙasa ana iya yashe, abin zubar ruwan ido ana iya kalla. Wahala ake gudu in an ka hanga, Rabbi baya yin hani bakin da ya tsaga. Bakin dare da maduhu akan shiga zuga, a tsuguna dige ba hali na zaɓa.